اهتدينا وإلى الله سعينا، نبصر الحق جليا ما ابتدعنا واعتدينا. نطلب الله نهارا ومساء ما انثنينا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a duk faɗin duniya a wannan gidan TV mai albarka, Wisal Hausa TV, ina mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai taken Daga Zuci, shiri da yake ɗauke da nasihu da gargaɗi da jan hankali da wa'azuzzuka waɗanda suka shafi ɓangarori mabambanta a cikin wannan addini namu, shiri da yake da manufan shiryarwa da wayar da kai da jan hankali, wanda ya nisanta daga muzantawa da manufar aibantawa ko kuma cin mutunci. Allah subhanahu wata'ala ya albarkace shi ya kuma ba mu ikon dacewa a cikin shi da faɗin abin da yake daidai da kuma aiki da shi. A darasinmu da ya gabata mun ji bayani a game da abin da ya shafi falalan tauhidi da kasancewan tauhidi shine asali kuma shine abu na farko da ya kamata a ce an fara da shi wurin karantar da mutane. Hakanan kurakuran da ke cikin shi su ne abubuwa na farko da ya kamata a fara gyaggyarawa a cikin dukkan abin da ya shafi ibada da kuma ayyukan bauta ga Allah subhanahu wata'ala da bayi suke aikatawa. A bayanan da suka gabata mun ji cewa nau'ukan bauta suna da yawa. Daga cikinsu akwai addu'a, daga cikinsu akwai tawakkali. Wato cikin nau'ukan bauta akwai wanda ya shafi zukata, akwai wanda ya shafi ayyukan gabbai, akwai wanda yake da alaƙa da gaba, wato da zuciya. Dukkansu Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da aka kaɗaita shi da su, ya kuma haramta a yi mishi tarayya a cikinsu. Mun ji cewa wannan shine saƙon dukkanin annabawan Allah, babu ɗaya daga cikinsu da ya zo da saɓanin haka. Hakanan dukkanin sahabbansu da suka isar da wato saƙon Allah da suka zo da shi, su ma akan haka suka kira al'ummarsu, kamar yadda al'ummar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, fiyayyar al'umma, sahabban annabin su ma abin da suka kira al'umman kenan zuwa gare shi. Kuma malamai suka ci gaba da gadon wannan aiki, bai gushe ba har zuwa yau, kuma ba zai gushe ba har zuwa ranar tashin alkiyama. Saboda haka Allah ya riga ya tsaye da hujja akan al'umma, Allah ya tsaye da hujja akan bayi. Babu wanda zai je gaban Allah subhanahu wata'ala ya ce yana da hujja da take halatta mishi yin shirka ga Allah subhanahu wata'ala ko bautan wani Allah, hujja na hankali ko kuma hujja na littafi, dukkan su babu ko ɗaya da zai samu. Saboda haka a yau za mu ɗora wato akan abin da ya gabata wurin bayani na dalilai da suke da alaƙa da bayanin aikace irin yadda annabawan Allah suka ɗabbaka wannan, suka tabbatar da shi, kamar yadda suka tabbatar da shi a furucinsu da maganganunsu da karantarwansu, kamar yadda suka tabbatar da shi a maganganunsu da karantarwansu, to haka nan a aikace ma ba su saba wa haka ba. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana wato muhimmancin wannan tauhidi da ya samu mu yi, da kuma nisantan kiran wani shi ko neman biyan buƙatar da ba a samu sai daga wurin shi, neman ta daga wurin wani shi. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa yin haka taɓewa ne, babu samun nasara a nan duniya, sannan kuma a ranar tashin alkiyama mutum zai shiga cikin hali na kaka na kayi, zai shiga cikin wani irin hali na ni'yasu, hali da ba zai samu mai iya fitar da shi daga ciki ba, zai shiga wuta yana mai dawwama. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, tare da cewa kuma abin da ya nema a duniya bai samu ba, domin bai neme shi daga wurin wanda yake da shi ba, wanda yake da ikon ba da shi. Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Ra'ad yana cewa: lahu da'watul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Allah yana bayanin Matsayi ko kuma matsayin addu'ar kafirai da suke yi suna kiran wani Allah don neman biyan buƙata. Allah ya ce da'awa ta gaskiya, abin da yake addinin gaskiya da da'awa ta gaskiya ta Allah ce, wato shi kaɗai ne za ka kira ka bauta mishi ko ka roƙe shi ya zama ka dace da daidai kuma ya zama ya yi maka abin da kake so. Kuma bayan shi babu wanda za a kira ya iya yin haka, kuma babu wanda za a kira kira ta zama ta gaskiya. Allah ya ce wallazina yad'una min dunihi, waɗannan da suke kiran koma bayan Allah suna roƙonsu ko suna bautansu suna neman biyan buƙata daga gare su. Allah ya ce la yastajibuna lahum bi shay'in, ba sa iya amsa musu wannan kira nasu da biyan buƙatar da suke nema daga wurinsu da komai, illa ka basiti kaffaihi ilal ma'i, sai dai kwatankwacin mutumin da yake buƙatar ruwa ya sha, maimakon ya ɗibo ruwan da tafin hannun shi yana dunkule da wani kwari da zai ɗibi ruwa, sai ya zama ya shimfiɗa ruwan ya sauka, babu abin da ya tare, babu abin da ya riƙe, liyablugha fahu, yana kuma nufin wai ruwan nan ya isa bakin shi. Allah ya ce wa ma huwa bibalighi, babu ran da wannan ruwa zai isa bakin shi, saboda haka da kishin shi zai mutu, babu ran da zai rabu da kishi, saboda me? Bai riƙi hanyar da za ta isar mishi da ruwa zuwa ga baki ba, saboda haka babu ran da zai sha ruwa. To haka nan wanda ya nema daga wurin wani Allah babu ran da zai samu, saboda bai nema daga wurin wanda yake mallaka ba, kuma bai nema daga wurin wanda yake bayarwa ba. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana kenan wannan bata ce babu wacce take kamarta. Haka nan Allah subhanahu wata'ala a wata surar, suratul Isra, Allah ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, ka ce musu waɗannan da suka kangare suka ƙi su bi abin da ka zo da shi, ku kirayi waɗannan da kuke riya cewa za su iya muku koma bayan Allah. Fala yamlikuna kashfa dhurri ankum, ba su iya mallakan ko da yaye bakin ciki da damuwa, cutarwa, abu na cutarwa ya same ku, ba su iya mallakan dama na yaye muku wannan cutarwan. Wala tahwila, kai ba ma su cire shi ba, su canza shi daga inda yake, inda Allah ya kaddara shi kasancewar shi zuwa ga wani ɓangare na jikinku koko zuwa ga wani daban, ba su iyawa. Kenan inda ciwon kai ne da kai, to Allah za ka roƙa ya baka lafiya. In ko ka roƙi wani, to baya iya warkar maka da wannan ciwon kan, baya iya canza maka ciwon nan daga kai ya mai da shi kafa, ko kuma ya cire shi daga jikinka, wato a matsayinka na masoyin shi, ya mai da shi zuwa jikin wani maƙiyin shi. A duk wannan baya yiwuwa, saboda babu wanda yake da ikon yin haka sai Allah subhanahu wataala. Allah ya ce waɗannan su ma da za ku roƙa ɗin kuke tsammanin cewa matsayinsu ne ya kai a roƙe su su zama wato 'yan tsakiya tsakanin Allah da bayinsa, to su ma fa ku sani ba su kai wannan matsayin da har kuke ganin da shi ne suka kai wannan matsayin ba, sai dan sun kasance su ma Allah suke roƙo, suna nema daga wurin Allah, suna bautan Allah, wato su ma suka zama, wato suka zama su ma suna roƙo ne daga wurin Allah, suna bautan Allah. Allah ya ce ula'ikal ladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila, waɗanda suke komawa zuwa ga Allah suna neman isa zuwa gare shi ta hanyar aikata abin da ya umarni da nisantan abin da ya hana, musamman abin da ya shafi shirka. Su ma ba su zama mutanen kirki ba face dan aikata irin waɗannan. Annabawa ne ko salihan bayi ko aljanu, dukkan waɗanda za a kira ana ganin cewa salaharsu da kyan ɗabi'unsu da kyan labarinsu da tarihinsu da sirarsu tana kai su kamar ana ganin cewa sun kai matsayin a sa su tsani tsakanin bayi ga Allah, to ku sani cewa su ma ba haka suka yi suka kai wannan matsayin ba. Sun bauta wa Allah ne shi kaɗai, suka riƙi ayyukan da Allah ya umarce su da shi na tauhidi da abin da nisantan abin da Allah ya haramta na shirka, ya zama musu wasila, tsani na isa zuwa ga Allah. To kuma babu ran da za ku isa zuwa ga Allah buƙatar ku ta zama tabiya sai in kun yi yadda suka yi, shine kuma ku taƙaita akan abin da Allah ya umarni, ku nisanci abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Sai ka duba ka gani yaya sauran annabawa suka yi, su ma haka suka yi. Saboda annabawan Allah sun fi kowa sanin Allah, sun fi kowa sanin taɓewar wanda ya bar Allah, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana taɓewar wanda ya bar shi ya koma zuwa ga wani shi neman biyan buƙata. Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi, wanda kuke kira koma bayan Allah, mutum ne ko aljani, a cikin mutanen ko da wanda ya fi kowa daraja ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ko mala'iku wanda ya fi kowa kusanci zuwa ga Allah kamar mala'ika Jibrilu da sauran mala'iku, ko kuma mutanen kirki salihai waɗanda suke zaɓaɓɓu a wurin Allah, ko da sun kai matsayin sahabbai ko kuma matsayin tabi'ai ko wasu daga cikin bayan Allah salihai, dukkansu idan kun kira su kuma bayan Allah kun yi shirka. Domin Allah ya ce ma yamlikuna min qitmir, ba su a mallakan ko da mafi ƙarancin abu, shine qitmir, ma'ana abin da yake ɗan leda da ke lulluɓe da ƙwallon dabino wanda bai kai komai ba, amma kuma ko shi ba su iya mallaka. Saboda haka ko shi kuka nema daga wurinsu ba kwa samu, domin ba su mallake shi ba, kai ba su mallaki abin da ma ya gaza shi ba. In tad'uhum, Allah ya ce in ma kun kiraye su kun roƙe su, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin addu'ar da kuke yi, ba sa iya amsa muku in ma sun ji, walau sami'u, ko da sun ji ba sa iya amsa muku, mastajabu lakum. Allah ya ce wa yawmal qiyamati, kuma ranar tashin alkiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su butulce, su kangare, su ƙaryata, su kafirce muku game da abin da kuka yi na yi wa Allah shirka ta hanyar bauta musu. Ka duba kiran wani Allah ne, komi matsayin shi sai Allah ya kira shi shirka. Ya ce yakfuruna bi shirkikum, bai ma ce yakfuruna bi amalikum ko fi'ilikum ba, bai ce za su kafirce ga ayyukanku ba, sai ya kira shi da sunan shi na yanka, ya ce za su kafirce game da wannan shirka da kuka yi. Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, babu wanda zai baka labari kamar wanda shine masanin al'amari, wanda shine masanin labarin, masanin abin da ya faru da abin da bai faru ba da abin da zai faru, dukka Allah subhanahu wata'ala shine masani game da su. To shine zai iya baka labari. Kenan ka gane cewa a wannan duniya da kake, in ka kuskura ka kirayi wani Allah, to ranar tashin alkiyama za ka shiga cikin hali na rashi, za ka shiga cikin hali na talauci da bashi da iyaka, da cikin kunci da bashi da iyaka. Mu duba annabawan Allah, duk sanda suka shiga wata matsala Allah suke kira, ba sa kiran wani shi, ba sa tuna cewa akwai wani a gabana mai matsayi mai daraja, annabi wani, bari in kira shi, shi ko ya kira min Allah tun da ya riga ni sanin Allah. Ba sa haka, ba sa cewa wani ai ya fi ni matsayi a wurin Allah, bari in kira shi, ba sa haka. Dukkanin abin da suke yi idan matsala ta shafe su ya takaita ne zuwa ga komawa ga Allah subhanahu wata'ala don neman mafita. Mu ɗauki misali Annabi Nuhu alaihi salam, a lokacin da ya zo yake wa mutanen shi wa'azi, suka ƙi, suka dinga gaya mishi baƙaƙen maganganu, suka ƙaryata shi a cikin abin da suka faɗi, kamar yadda ya zo a cikin ƙissar shi a cikin Suratu Ash-Shu'ara. Allah ya ce qalu la in lam tantahi ya Nuhu, suka ce lallai idan baka bari, baka hannu daga wannan abin da kake kiran mu zuwa gare shi na bautan Allah shi kaɗai ba, ya kai Nuhu, latakunanna minal marjumin, zaka kasance, zaka waye gari cikin jefaffu waɗanda za mu jefe su kawai don mu kuɓuta mu huta daga matsalarsu. Wato abin nan da kake mana ba mu ɗauke shi ba sai aibantawa, sai cutarwa, saboda haka ba ma son shi, ko dai ka hannu ko kuma mu jefe ka. Annabi Nuhu a lokacin nan da wannan barazana ta fuskance shi, me ya ce? Ƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji na. Bai tuna da Annabi Adam ya gabace shi ba, ko Annabi Idris, ko Annabi Shith, ko sauran annabawa da suka gabace shi, babu wanda ya tuna ya kira. Bai tuna da a ce ai mala'ika Jibrilu, wanda shine mala'ikan Allah da yake zuwa da saƙo zuwa ga su annabawan nan, bai tuna da shi ba, bai tuna da sauran mala'ikun Allah masu girma da ƙarfi wanda ɗayansu zai iya halaka duniya gabaki ɗaya cikin ƙiftawan ido da umarnin Allah in Allah ya umarce shi, duk bai tuna da su ba, sai tuna da Allah wanda shine kaɗai yake da cikakken iko, wanda babu wani abu mai yiwuwa sai abin da ya kaddara yiwuwan shi. Qala rabbi, ya ce ya kai Ubangiji na, ya Ubangiji, inna qaumi kazzabun, lallai mutane na sun ƙaryata ni. Faftah baini wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin, ka sanya mun mafita daga abin da suke nufin yi min na wato na cutarwa, sannan ka tsiratar da ni a tsakaninsu da ni da waɗanda suka yi imani tare da ni. Kaga sai roƙi Allah tsira, ya roƙi Allah kubutarwa, sai Allah ya ce fa anjaynahu, sai muka wato tseratar da shi, muka kuɓutar da shi, wa man ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi akan irin imanin shi, fil fulkil mashhun, a cikin kwale-kwalen nan da aka sani a tarihi. Kaga wannan ya roƙi wanda yake bayarwa kuma ya bashi. Saboda haka wannan annabin Allah kenan, manzo na farko cikin dukkanin manzanni. Mu dawo kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari dai wannan labarin a cikin Suratul Anbiya. Allah subhanahu wata'ala lokacin da Annabi Nuhu ya shiga matsala, kiran Allah ya kai tsaye. Allah ya ce wa Nuhan, kuma ambata musu kissar Annabi Nuhu cikin kissoshin nan da muke lissafa maka, idhnada, yayin da ya kira Allah, min qablu, tun kafin waɗannan annabawan da ka ji kissarsu, Annabi Nuhu ya gabace su. Fastajabna lahu, sai muka amsa mishi kiran shi. Ka duba, ya kira Allah kuma Allah ya amsa mishi. Wane ne zaka kira ya amsa maka? Babu, sai dai Allah subhanahu wata'ala. Don haka Annabi Nuhu bai kirayi wani ba, bai tuna da annabawan da suka gabace shi ba ko mala'ikun da suke wato makusanta ga Allah, sai kira Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Allah ya ce fanajjaynahu wa ahlahu, sai muka tseratar da shi da iyalansa, wato mabiyansa waɗanda suka yi imani da shi, minal karbil azim, daga baƙin ciki mai girma da tashin hankali da kunci na rayuwa, dukka muka tseratar da su. Wa nasarnahu, kuma muka taimake shi, minal qaumil ladhina kazzabu bi ayatina, daga mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu. Innahum, Allah ya ce lallai su waɗannan, kanu, sun kasance, qauma sau'in, mutanen banza ne, masu mummunan ɗabi'a, masu mummunan manufa, masu mummunan aiki. Allah ya ce fa aghraqnahum ajma'in, sai muka nitsar da su a cikin ruwa gabaki ɗayan su, muka halaka su da haka. Wannan Annabi Nuhu kenan. To mu dawo zuwa ga wani daga cikin annabawan Allah, misali Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce watsulu alaihim naba Ibrahim a cikin Suratu Shu'ara, ba su labarin Annabi Ibrahim, idh qala li abihi wa qaumihi ma ta'budun, yayin da yake cewa mahaifinsa da mutanensa gabaki ɗaya, yana musu wa'azi, yana cewa me kuke bautawa ne kenan koma bayan Allah? Menene har kuka ganshi ya cancanci bauta? Da me da wani irin sifa zai cancanci bauta har kuke bauta mishi? Qalu na'budu asnaman, ai kamar yadda ka gani suka ce muna bauta wa gumaka ne. Fa nadhallu laha akifin, sai mu doge a cikin yini gaba ɗaya muna masu zaman dirshan a wurinsu domin bauta gare su. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce hal yasma'unakum idh tad'un, suna jin ku a lokacin da kuke kiransu ko kuke bauta musu? Ba su ji, gumaka ne, ba su da rai, ba su iya yi wa kansu bare su yi wani. Aw yanfa'ukum aw yadurrun, ko suna iya cutar da ku ko kuma su amfanar da ku da wani? Qalu, sai suka ce bal, babu wannan, babu ɗaya daga cikin wannan, kawai dai wajadna aba'ana kazalika yaf'alun, mun tarar da iyayenmu suna haka ne, mu ma muka dinga yi. Kenan babu wani dalili da su kansu kafiran za su iya tabbatar da cewa da wannan dalilin ne gumaka suka cancanci bauta. To ba wai gunki kawai ba, da mutum da aljan da mala'ika da kowane irin abu, wato halitta, Allah subhanahu wata'ala yana tabbatar mana cewa babu wanda ya cancanci bauta sai shi mahalicci. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana kissanta mana wannan ne don ya zama mana ibra. Annabi Ibrahim ya tambaye su suna ji in kun kira su, koko suna iya amfanan ku, suna iya cutar da ku a lokacin da ku wato kuna akwai wani abu da kuke tsoro na cutarwansu ne, ko kuma abin da kuke tsammanin samu na amfanarwansu? Su ma suka ce a mu dai mun tarar da iyayenmu na yi ne muka dinga yi haka. Qala, ya ce afara'aytum ma kuntum ta'buduna antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yace kuna gani, ku bani labari, ku duba tun daga iyayenku na farko har zuwa kanku, abin da kuke bautawa koma bayan Allah nan, to gaba ɗaya abokan gaba ne a gare ni, babu ni babu su, ba na son su a zuciyata, ba na kuma zama a inda ake yin su, ba na kuma ƙaunar su, kuma ba na ƙaunar ku a sanadin haka. Allazi khalaqani, to kamar waninsu zai ce me yasa zaka bauta mishi ka bar su? Sai kawo abin da zai bambance ya tantance, ko da mutum hankali kaɗai yake da shi ya gane cewa wannan da nake bautawa shine ya cancanci bauta koma bayan waɗancan. Ya ce allazi khalaqani, wanda ya halicce ni, fa huwa yahdin, kuma shine zai shiryar da ni zuwa ga abin da yake daidai in bi. Wallazi huwa yut'imuni wa yusqin, wanda yake ciyar da ni kuma yake shayar da ni. Wane ne kuma zai cancanci bauta koma bayan wanda shi ya halicce ni kuma yake shiryar da ni kuma yake ciyar da ni ya shayar da ni? Wa idza maridtu, idan wani abu na rashin lafiya ya same ni, fa huwa yashfin, shi kadai yake bani lafiya, baya neman abokin taimako, abokin tarayya, babu wanda yake taimaka mishi wurin bani lafiya. Duk abin da zan riƙa sababi ne, in sha magani, in sha waye, duk ina neman inda Allah ya kaddara samun lafiya na ne. Saboda haka kenan ba wai Ina ba ni da wani wata mafita idan wata cuta ta same ni sai dai komawa ga Allah. Sai wato kenan allazi yumituni thumma yuhyin, kuma shine kadai yake iya ɗaukar rayuwata idan ajalina ya cika, kuma shine yake rayar da ni a yanzu, kuma shine zai sake rayar da ni bayan na mutu a lokacin da zai min hisabi. Wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin, shine kadai kuma nake da tsammanin cewa nake da burin ya iya wato zai iya gafarta min zunubai na ranar tashin alkiyama. Kenan duk abin da na je da shi na zunubai, waɗannan da na bauta wa koma bayan Allah, inda na bauta musu, annabawa ne ko mala'iku ne ko aljanu ne ko salihan bayi ko gumaka, abin da yake da rai da abin da ba shi da rai, dukkan su babu wanda zai iya rage min ko da ƙwayan zarra daga cikin zunubai na. Babu wanda zai iya min wani abu sai dai Allah subhanahu wata'ala. Shine nake fatan ya gafarta min zunubai na ranar tashin alkiyama. To me yasa zan bauta wa wani shi bayan shi kadai ya cancanci yake da irin wannan sifa? Wannan kenan ka haɗa wanda yake da alheri da falala a gare ka da wanda ba shi da komai gare ka, ka haɗa su wurin godiya, ka gode musu tare. Wannan babu zaluncin da ya fi shi. Wannan kenan Annabi Ibrahim kenan. Haka nan ka duba lokacin da suka ce qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, ku ƙona shi, ku taimaki gumakanku da ya walakanta, in har za ku aikata, to aikin da ya dace ku yi da shi kenan. Me yasa? Saboda ya ƙi abin da suke kai na bautan gunki a lokacin da babu kowa sai shi kaɗai. Kaɗaitan shi bai hana shi yin haka ba, bai kuma ruɗu da yawansu ba, sai tsaya akan gaskiya. A wannan lokacin Allah ya ce ƙulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To a wannan hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin nan da ake ƙoƙarin tura jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Abdullahi dan Abbas yana cewa ƙarshen abin da Annabi Ibrahim ya faɗi shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya isan mana, kuma madalla da isarwa na Allah wanda baka buƙatan wani taimako bayan nashi. Kenan Annabi Ibrahim bai tuna da cewa Annabi Nuhu ya gabace shi, Annabi Hudu ya gabace shi, Annabi Salihu ya gabace shi, ko Annabi Adam ko Annabi Shithu da sauran annabawan Allah, duk bai tuna da su ba. Kai, akwai riwaya athar ɗin da ya zo cewa mala'ika Jibrilu ya zo yana neman Annabi Ibrahim ya faɗi buƙatar shi na neman taimako, wato ya yi mishi abin da Allah ya ba shi ikon yi. Amma Annabi Ibrahim ya ce amma ilaika fala, ya ce kana da buƙata? Ya ce gare ka kan bani da buƙata, Allah shi ne kaɗai wanda na dogara gare shi. Allah kuma ya mai da wutan, tunda halittar shi ce, sanyi, sanyin ma irin wanda ya dace da Annabi Ibrahim, wanda ba zai cutar da shi ba, sai dai ya ni'imtu da kasancewan shi a ciki. Saboda haka kaga wannan annabawan Allah kenan, hakanan suka kasance suna yi. Mu dawo zuwa ga Annabi Yunus alaihi salam, wanda a lokacin da ya fuskanci jarrabawa, a lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aike shi zuwa ga mutanen shi, ya yi gaggawan fitowa ba tare da lokaci ya yi ba. Allah ya nuna mishi cewa lallai wannan abu da ya yi ba shi ba ne ya dace. Sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddari kasancewar shi a cikin wato wani hali na fadawa a cikin kifi. To a wannan lokaci abin da muke so kawai mu kai gare shi shine gashi nan a cikin wani irin hali, ko rayuwa ko mutuwa, bal a yanzu kan mutuwa ce ya ganta karara. To wa ya tuna a wannan lokacin? Allah ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati. Yayi kira a cikin wannan duhun cikin kifi da yake, ga duhun cikin kifi, ga duhun ruwa, a cikin wannan tsananin zafi da tsananin yanayi wanda babu abin da ke bayan shi sai mutuwa. Abin da yayi kawai shine Allah ilaha illa anta, ya Allah, babu wani abin bautawa bisa cancanta sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, lallai ni na kasance daga cikin waɗanda suka zalunci kansu. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa mishi, wa najjaynahu minal ghammi, muka kuɓutar da shi daga wannan kunci da bakin cikin. Allah ya ce wa kadhalika, to haka nan kamar yadda muka tseratar da Annabi Yunus, nunjil mu'minin, haka muke tseratar da muminai. Kenan abin da ake so mumini shi ma yayi irin abin da Annabi Yunus yayi ne. Idan ka shiga matsala, ka roƙi Allah, ka ce ya Allah, kar ka kira yawa ne, Kar ka kira wani ko annabin Allah, kar ka ce ya annabi, kar ka kira ka ce ya mala'ika Jibrilu, ko ka kira ya shehi wane, ko kuma ya wane daga cikin wasu halittu na Allah subhanahu wataala. A'a, in kana so ka samu tsira kamar yadda annabi Yunus ya samu tsira, to ka kira Allah kamar yadda annabi Yunus shi ma Allah ya kira. Allah ya ce da ya haka sai muka amsa mishi, muka kuma tseratar da shi daga wannan bakin ciki da ya shiga. Wannan kenan. Wannan kaga misali kenan na abin da ya shafi wato annabi Yunus. Idan muka ɗauki wasu misalan, irin annabi Ayyuba alaihi salam, ya kasance cikin bayan Allah salihai. Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya. A wannan lokaci wa ya kira? Ya tuna da wani annabi a gaban shi? Ya tuna da wani matsayi na mala'ika ko kuma wani daga cikin bayan Allah? A'a, abin da ya yi shine Allah ya kissanta mana, ya ce wa Ayyuba idh nada rabbahu, ko ambata musu ko ambata musu labarin annabi Ayyuba lokacin da ya shiga halin rashin lafiya kuma ya kira ubangijin shi. Anni masaniyad durru, ya ce lallai cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, kuma kai ne fiyayyen masu jin kai. Kenan babu wanda yake da jin kan da in naje zai iya amfanar da ni da komai, don haka kai kadai kake da wannan sifa, kuma gare ka kadai na dawo. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa mishi, fakashafna ma bihi min durrin, muka yaye mishi abin da yake ciki na matsala da rashin lafiya, wa atainahu ahlahu, abin da ya rasa a baya na iyalan shi muka bashi su, muka dawo musu da mishi da su, wa mithlahum ma'ahum, muka ninka mishi su ma, rahmatan. Allah ya ce wannan jin kai ne da rahama daga min indina, daga gare mu, wa zikra, kuma wa'azi ne da gargaɗi, lil abidin, ga waɗanda suke masu bautan Allah subhanahu wata'ala. Kenan kai mai bautan Allah, kai mai tauhidi, kai mumini, to kar ka yi aikin da ya saba wa aikin annabi Ayyub, kamar wanda shine aikin da muka ji na annabi Yunus, shine kuma aikin annabi Ibrahim, shine aikin annabi Nuhu, shine kiran Allah shi kadai ba tare da sanya mishi abokin tarayya ba, saboda babu wanda zaka kira ka samu biyan buƙata sai shi. Wanda zaka kira kuma bayan shi ba zai biya maka buƙata ba, kuma zaka fita daga cikin muminai sakamakon kiran wani shi, wanda zai haifar maka da dawwama a cikin wuta, wanda babu shaƙiyanci da taɓewa da ya fi shi. Misali na gaba, annabi Zakariya alaihi salam. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana lokacin da ya shiga cikin wani hali na buƙatan ɗa wanda zai gaje shi akan aikin da yake yi na da'awa da kira zuwa ga Allah, aiki na annabta. A lokacin nan da ya tuna da yana buƙata, ya tabbatar da tsananin bukatuwar shi, wa ya fara tunawa kuma wa ya kira? Bai tuna cewa akwai annabawa da suka gabace shi ba waɗanda sun riga shi sanin Allah. Bai tuna da cewa ga annabi Ibrahim ko kuma ga annabi Nuhu ko kuma ga annabi Adam ko kuma wani daga cikin annabawa da suka gabace shi ba. Hakanan bai tuna cewa akwai mala'ika Jibrilu ko kuma akwai mala'ika Mika'ilu ko kuma sauransu ba. Kai tsaye sai ya koma zuwa ga wanda shi ne shi kaɗai yake bayarwa, kuma daga wurin shi kaɗai ake nema a samu. Allah ya kissanta mana labarin shi, ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Ambata musu kissar Zakariya annabin Allah a lokacin da yake roƙon Allah, ya ce ya Allah, ya Ubangijina, kada ka banni in tafi ni kaɗai babu magaji, amma ya Allah kai ne fiyayyen masu gado. Kenan kowa da kowa, da wanda za a gada da wanda zai gada, duk za su ƙare, babu wanda zai wanzu sai kai ya Allah. Kowa yana da ƙarshe, Allah kai ne kaɗai baka da ƙarshe. To ku duba, sai Allah subhanahu wata'ala idan mun duba ya bayyana mana annabin Allah annabi Zakariya baya tuna kowa, bai tuna komai ba, bai tuna kowa ba a lokacin da ya buƙaci ɗa. Bai ce bari in je wurin annabi Adam ko inda kabarin shi yake ba, bai ce bari in je wurin annabi Nuhu ko inda kabarin shi yake ba, bai ce bari in tuna da annabi Ibrahim ko kuma in je kabarin shi ko kuma in tuna da wani daga cikin annabawa ko in tafi kabarin su ba. Dukka bai yi wannan ba. Sai ya ambaci Allah, ya roƙe shi, ya tabbatar mishi da shi ne wanda kuma wato zai iya bayar da wannan, kuma babu wanda zai wanzu sai shi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ɗa, kuma ɗa wanda yake managarci, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi da suna Yahya, kuma ba a taɓa yin wani ɗa da wannan sunan ba kafin shi. Ya kyautata wannan ɗa, ya sa shi mai biyayya, mai matsanancin biyayya ga iyayen shi, kuma ya kasance mai riko da addinin Allah. Kaga wannan shine yake nuna mana cewa kenan dukkan wanda zai shiga matsala ya roƙi wani Allah, to ya saba wa annabawan Allah, ya saba wa Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda ya saba wa wannan annabi, Annabi Zakariya. Bayan nan sai mu zo ga Annabi Musa alaihi salam, ɗaya daga cikin annabawan Allah ulul azmi. Annabi Musa alaihi salam ya yi zamani da Fir'auna, babban kafiri kangararre wanda ya zama abin buga misali cikin kafirci da wuce iyaka, wanda ya kai matsayin da har yana da'awan allantaka. Annabi Musa ya yi zamani da shi, ya fuskanci matsaloli da yawa da shi, da barazana a rayuwa, da barazana a kowane irin nau'i na matsaloli. Har an kai ga lokacin da Annabi Musa alaihi salam, bayan Allah ya yi mishi umarni da ya yi hijira, ya ƙaura da mutanen shi waɗanda suka yi imani da shi, ya taho bakin kogi inda ya zama ba shi da kwale-kwale, babu kuma wanda zai iya iyo ya tsallake wannan ruwan. Gashi nan kuma a lokacin ga Fir'auna ya doso da shi da jama'ar shi, wacce wanda sun tabbatar da wannan jama'ar in ta iso babu yadda za su yi da ita. A lokacin nan mutanen Annabi Musa suka shiga wani irin hali na firgici da tsoro, har suke cewa Annabi Musa alaihi salam, ai shi kenan mu kan mun halaka. Allah ya ce falamma tara aljam'ani, yayin da jama'a biyu suka haɗu, suka ga juna, kowa ya ga kowa, aka tabbatar da cewa za a haɗu, kuma kowa ya tabbatar da cewa in an haɗu abin da zai faru wato abu ne ba wanda ake so ba. A lokacin qala ashabu Musa inna lamudrakun, mutanen Annabi Musa suka ce lallai mu kam an riske mu, wato an kama mu, wato mu kam tamu ta ƙare. A lokacin take mai Annabi Musa ya mayar musu da shi a matsayin martani da ansa? Annabi Musa ya ce kalla, qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Ya ce lallai Ubangijina yana tare da ni, zai shiryar da ni zuwa ga hanyar da zan bi in tsira da ni da mutanena. A lokacin sai mai Allah ya umarce shi da ya bugi teku, kuma tekun nan ya buɗe, ya jaye, ya ba da hanya da sarari wanda suka wuce cikin aminci, abokan gabansu kuma suka shiga, Allah ya halaka su. To sai mu duba mu gani a lokacin da Fir'auna ya doso da shi da jama'ar shi da rundunar shi da ƙarfinsu da mugun nufinsu, wa Annabi Musa ya fara kira? Bai tuna kowa ba, sai ya tuna Allah shi kaɗai, wanda shi ne kaɗai zai iya tseratar da su, kuma aikin shi yake yi, wato aikin da Allah ya turo shi shi yake yi na isar da saƙo zuwa ga bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan mu duba Annabi Isa alaihi salam, a lokacin da Allah ya aiko shi cikin mutanen shi, bayan ya yi da'awa an samu waɗanda suka bi suka yi riko da abin da ya zo da shi, wasu kuma sun kangare suka ɗauki akasi na abin da ya zo da shi. Yana kiransu zuwa ga bautan Allah, su sai suka mai da shi shine Allah. Allah ya ce a ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye shi, kai ne kai umarni ga mutanenka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka a matsayin ababen bauta? Sai Annabi Isa ya ba da ansa. Allah wato ya bijiro mishi da wannan alhali Allah ya san cewa ya kuɓuta daga wannan aiki. Allah zai wannan ne don tabbatar da hujja ga waɗanda suka ɓata. Annabi Isa ya ce ma qultu lahum, ya Allah ban ce musu komai ba illa ma amartani bihi, sai dai abin nan da kai umarni gare ni in gaya musu, abin da ka umarce ni da shi shi kaɗai na gaya musu. Menene shi? Ani ibudullaha, cewa ku bauta wa Allah, rabbi wanda shine Ubangiji na, wa rabbukum, ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijinku. Abinda Annabi Isa ya gaya musu kenan. Saboda haka kaga kenan idan ka ɗauka tun daga farko har zuwa yanzu ba mu samu wani annabi da ya zo da saɓanin abin da annabin da ya gabace shi ya zo da shi ba.
Idan muka taho gaba ɗaya har ƙarshe zuwa ga shugaban manzanni kuma wanda shi ne ƙarshen su, babu wani annabi bayan shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi yaƙuƙuwa, ya fuskanci barazanoni da ba su iya ƙididdiguwa na kisa da dukkan wani abu da za a yi na cutarwa an yi mishi, an yi yunƙurin kashe shi, an yi yunƙurin halaka shi da mabiyan shi. Amma tun da yake, mu duba mu gani, ya taɓa waiwayan wani daga cikin waɗanda suka gabace shi, annabawa ne ko mutanen baya, ko ya waiwayi wani daga cikin mala'iku? Babu ko ɗaya. Duk sanda suka tashi neman agaji ko neman taimako, neman ɗauki na gaggawa, Allah suke komawa zuwa gare shi. Allah ya ce: "Idh tastaghithuna rabbakum", ka tuna lokacin da kuke neman agaji daga Ubangijinku, fastajaba lakum, sai ya amsa muku. Wannan yana nuna mana cewa ba su koma zuwa ga wani sai Allah. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu akai, kuma ya rayu tare da sahabban shi. Abin da suka yi kenan, kuma abin da Allah ya umarni da ayi kenan tun daga farko har zuwa ƙarshen wato duniya. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin yaƙin Ahzab ko kuma yaƙin wato ɗaya daga cikin yaƙuƙuwa, a lokacin da mutane suka yi gangami suka taru, koko aka tsaida wanda zai razana musulmi ya nuna musu cewa lallai ba za su iya ba, su ji tsoron kafirai, Annabi abin da ya faɗi da shi da sahabban shi shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce: "Idh qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum." Tuna lokacin da mutane suka ce musu, ai mutane sun yi muku gangami, ku ji tsoronsu. Faƙalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abinda suka faɗi shine suka ce Allah ya isan mana, kuma madalla da isarwa na Allah, wanda ba ma buƙatan wani agaji tare da shi. Ma'ana abinda Allah zai ba mu na agaji ya ishe mu, ba ma buƙatan ƙari, domin duk abin da Allah ya mana mai wadatarwa ne, mai isarwa ne. To idan muka dubi irin waɗannan gaba ɗaya rayuwar manzanni, sai mu dawo mu duba mu kuma namu rayuwar a yau ga dukkanin abin da ya ƙunshi rayuwarmu da bambance-bambancenmu, addininmu, abin da ya shafi aƙidunmu, abin da ya shafi ƙungiyoyinmu, abin da ya shafi ɗaiɗaikunmu. Kowa ya ɗauko ayyukan shi da abin da yake yi ya auna da wannan. Idan ya ga cewa ya yi daidai da wannan, sai ya ɗauka ya ci gaba da aiki da shi, domin tafarkin annabawa kenan. In ko ya saba, to baka da zaɓi a matsayinka na mumini, baka da zaɓi a matsayinka na mumini sai wurgi da shi, ka ɗauki abin da ya dace da karantarwan annabawa. Kenan a wannan janibin sai mu duba wannan abin da annabawa suka tafi a kai, babu shakka shine abin da sahabbansu ma suka tafi a kai. Mu ɗauki misali sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya ƙunshi sahabban shi da iyalan gidan shi baki ɗaya. Ka duba lokacin da yake faɗi ga sahabin shi kuma ƙanin shi, ɗaya daga cikin ahalul baitin shi, Abdullahi ɗan Abbas, a lokacin da yake goye da shi akan dabba, yana ce masa: "Ya gulam, ya kai ɗan yaro, inni u'allimuka kalimatin, ni zan karantar da kai wasu 'yan kalmomi. Ihfazillah yahfazuk, ka kiyaye dokokin Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazillah tajidhu amamak, ka kiyaye dokokin Allah, duk sanda ka sanya wani al'amari sai Allah ya shige maka gaba." Har zuwa inda yake cewa: "Idza sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo to ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, in za ka nemi agaji da neman taimako to ka nema daga wurin Allah. Wa'alam, kuma ka sani cewa annal umma, da dukkanin al'umman nan, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, za ta taru akan taimaka maka da wani abu komi ƙarancin shi, lam yanfa'uka, ba sa iya taimakonka da komai, illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, sai dai da wani abu da dama Allah ya riga ya rubuta ya kaddara cewa za ka same shi. Walau ijtama'u, kuma da za su taru dukkan su, ala an yadurruka bi shay'in, don su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka, ba su iya cutar da kai da komai, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai dai da wani abu da dama Allah ya riga ya rubuta ya kaddara cewa zai same ka.
Har zuwa ƙarshen hadithin, au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To haka nan sahabban Annabi suka kasance da iyalan gidan shi baki ɗaya, 'ya'yan shi da ya haifa waɗanda suka rayu tare da shi, suka yi tsawon rayuwa, kamar mata irin suna na Fatima, Allah ya ƙara mata yadda, da irin su na Zainab, da irin su Ruqayya, da irin su Ummu Kulthum, 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallama mata, dukkaninsu akan haka suka rayu, waɗanda suka riga Annabi rasuwa, da irin na Fatima da ta rayu har bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan irin wannan shine addinin sahabban Annabi, khulafa'ur rashidun, da waɗanda suka zo bayan su, wato waɗanda suke biye musu a matsayi, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu. Wannan kuma shine addinin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama baki ɗaya, wanda cikinsu akwai Sayyidina Alhassan da Sayyidina Alhussein. Babu wani mai hankali musulmi wanda yake son Allah, yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai yarda cewa addinin jikokin Annabi ko 'ya'yan shi ko kuma sahabban shi ya saba da abin da annabawan Allah suke kai, abin da shi annabin yake kai. Babu wani mai hankali wanda yake da tunani, wanda yake da kyakkyawar manufa ga addinin Musulunci, yake son Allah da manzon shi, wanda zai zaɓa wa iyalan gidan Annabi saɓanin waɗannan abubuwan da muka ji. Saboda haka kenan a yanzu sai ya rage mana cewa za mu ɗauki ayyuka na bayan Allah, abin da muke kai na bautan Allah, sai mu auna shi a waɗannan, mu auna su a waɗannan ma'aunayyan, mu gani duk abin da ya saba musu, to ko an jingina shi zuwa ga sahabbai ƙarya ne. Duk abin da ya saba musu, to ko an jingina shi zuwa ga ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ce. Duk abin da ya saba, to ko da mai yin shi ya kai wane ne a matsayi a cikin waɗanda suka zo bayan sahabbai, to tabbas muna da yaƙini 100% cewa yana kan ɓata wanda yake abin da ya saba wa Annabi da sahabban shi da iyalan gidan shi. Saboda haka sai mu ɗauki abin da ya dace da karantarwan Annabi, abin da shine karantarwan sahabban shi, abin da shine abin da addinin da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu a kai, sai mu yi shi saboda son mu ga Allah da manzon Allah da iyalan gidan Annabi da sahabban shi. Sai mu fifita abin da suke kai da abin da suke so akan dukkanin abin da ya ci karo da nasu. Abin da yake na gardama tsakanin mutane a yau abu ne mai yawa, amma kuma alhamdulillahi Allah ya ba wa mutum hankali, ya ba shi basira da zai iya tantancewa. Idan ka ɗauki misali wasu abubuwa da aka ruwaito rubutattu a cikin littattafan waɗanda suke jingina kansu zuwa ga ahlul baiti, wato 'yan Shi'a, sai ka ga kai tsaye suna jingina kansu zuwa ga ahlul baiti, suna ce addinin ahlul baiti shi suke yi. To amma kuma mu duba mu gani abubuwan da suke jingina wa ahlul baiti ya yi daidai da abubuwan nan da muka ji, waɗanda ayoyi ne na Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma shine yake daidai da fidira da hankali. Mu duba mu gani abin da suke jinginawa zuwa ga ahlul baitin nan ya dace a ce mai son ahlul baiti ya jingina shi zuwa gare su. Mu duba mu gani abin da suke yi na jingina waɗannan abubuwan zuwa ga ahlul baiti, shin a wani kashi za mu ajiye shi? Kashin yabo ne ko kashin zargi da suka? Abin da suke yi na jingina waɗannan munanan ayyuka waɗanda hankali baya karɓan su, ballantana nassi na littafin Allah ko kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin menene zai zama makoman shi? Ƙarshen shi shine yabo ga ahlul baiti da sahabban Annabi ko aibantawa gare su? Za mu ɗauki misalai. Daga cikin waɗannan misalan akwai abin da ya zo a cikin wani littafi daga cikin littafan da aka rubuta a cikin addinin Shi'a, wanda ake cewa Mafatihul Jinan. Ya kawo a cikin shafi na 213, gwargwadon wannan bugu da muka dogara a kan shi, wata addu'a da yake wato bayanin cewa ita ce ya kamata mutum ya yi ta in ya shiga cikin tsanani. Za mu karanto addu'ar, sai ka ɗauke ta, sai ka kwatanta ta da addu'o'in da suka gabata. Annabi Nuhu ya yi, Annabi Ibrahim ya yi, Annabi Zakariya ya yi, Annabi Yunus ya yi, Annabi Ayyuba ya yi, Annabi Musa ya yi, Annabi Isa ya yi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sai ka kwatanta ka gani, saboda Allah, idan ka cire abin da dukka yake zuciyarka, ka ɗauki neman yardan Allah ka sanya shi a gabanka, za ka iya amincewa da wanda ya yi irin wannan da kuma addinin da yake kai? Sannan za ka iya yarda ka jingina wannan zuwa ga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Da wannan sai ka gane cewa wai menene gaskiyar cewa suna tare da Ahlul Baiti. Daga cikin abin da ya zo a wannan addu'ar yana cewa idan mutum ya shiga cikin matsala sai ya ce: ya Muhammadu ya Ali, ya Muhammadu ya Ali, ya Muhammad ikfiyani fa inna kuma kafiyan. Ya Muhammadu ya Ali, ya Muhammadu ya Ali, ku isar min domin ku masu isarwa ne ku biyu. Wansurni fa inna kuma nasiran, ku taimake ni domin ku masu taimako ne. A cikin wannan littafi Mafatihul Jinan, mutumin da yake so ya je ya nemi littafin nan ya buɗe don ya karanta ya gane wa idon shi. Ya Maulana, haka ya ce, sai ka kara da cewa ya Maulana sahibar zamani, yana nufin Mahdi kenan. Wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa akwai wanda zai zo a ƙarshen duniya wanda shine Mahadi, wanda zai yi jagoranci a bisa tsari na addinin Musulunci, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su ma 'yan Shi'a suna da mahadin da suke imani da cewa shine Mahadi, wanda suka ce yana nan a cikin wani rami sama da shekara 1000, yana nan jiran lokacin fitowan shi. To wannan shi ma suna kiran shi a cikin addu'o'insu a lokacin da suke neman agaji, wanda yana can a wani rami a ɓoye. In ya tabbata ma yana can kenan, me ya kai shi ɓuya a rami ana saɓon Allah? Me ya kai shi ɓuya a rami a lokacin da kafirci ke ta ƙarfi, yana ruguza musulunci, ana kashe musulmi a ko'ina? Me zai sa ya tsaya a ɓoye ya bar abin da asali aikin da kakan shi ya yi kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi tun da ya zo shekara 23 gwagwarmaya yake ta yi har Allah ya ba shi nasarar tsaida wannan addini? To yaya shi zai zo ya saba wa aikin kakan shi ya koma rami ya buya? Ya yi wa al'umma aikin da kenan ya yi aka musu albishir da zai zo ya yi. To wannan yana nuna maka cewa lallai shi ɗin ba shi bane na gaskiyan. Kawai shi wani ramzi ne, kawai wani abu ne da aka suranta, aka kwatanta, aka ƙaga don a yi amfani da wannan matsayin a yaudari mutane, ko a raba su da addininsu, ko kuma a raba su da duniyarsu, ko kuma a haɗa biyun duka. Saboda haka yana daga cikin abin da wannan ya ambata a ciki, ya ce ya sahibar zaman al-ghawth al-ghawth al-ghawth, wato ɗauki ka kawo ɗauki ka kawo ɗauki. Adrikni adrikni, ka riske ni a cikin halin da nake ciki, daga duk inda kake kenan ka riske ni. As-sa'ata as-sa'a, al-ajal al-ajal, har zuwa ƙarshe inda yake ambaton wato waɗannan bayin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama shugaban dukkanin bayin Allah, wannan Sayyidina Aliyu sahabi wanda bai rayu ba sai akan addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu akai na tauhidi, da dukkanin wanda suka zo daga tsatson shi waɗanda suke ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai a musulunci. To amma kaga abin da ake jinginawa zuwa gare su. Yanzu wani mai hankali ne da imani zai yadda cewa Sayyidina Aliyu ya yi irin wannan koko ya karantar da ayi? Domin ka san wannan babu shakka baya buƙatan wani dogon bayani, ka san cewa ya saba, ya ci karo da abin da muka ji na ayyukan annabawan can wanda su sukan kira Allah ne. Ya saba da wanda zai zo ya ce ya Muhammadu ya Ali, ya sahibar zaman, ya ce al-ghawth al-ghawth. Wannan yana nuna mana cewa lallai inda za mu ajiye son zuciya, mu ajiye dukkanin abin da wato yake alaƙa da son rai, to za mu iya tantance gaskiya daga ƙarya. Kuma baya buƙatan sai mun zama muna cikin ƙungiyar wane ko ƙungiyar wane. Duk inda kake kawai gaskiya gaskiya ce, kuma in ka ɗauke ta to kai ne mai binta, ko da sunanka ya saba da sunan wani wanda yake ba kai ba. Saboda haka kenan a irin wannan janibin, irin wannan ɓangaren, mu duba mu ga ayyukan mutane a wannan zamanin. Akwai waɗanda suke bauta na Ahlul Baiti, akwai waɗanda suke bautan shehunai, waɗanda suke bautan waliyai. Akwai waliyi, kuma waliyi wanda ya zama waliyi wanda ya kai matsayin walittaka ba ƙaramin mutum bane a wurin Allah.
Kuma mai matsayi ne mai falala a bar ambato a cikin Alkur'ani da hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma matsayin shi nan da falalar shi ta kai ta sa a roƙe shi a bar Allah, ta kai ta sa a mai da shi ya zama tsani, ya zama wasiɗa tsakanin Allah da bayi. Ai da sai ka tambaya, wane ya kai matsayin waliyi, ya kai matsayin babba mai matsayi mai falala a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ba wai iya wannan ba, sai ka tambaya yaya aka yi ya kai wannan matsayin, saboda kai ma ka aikata abin da shi ne ya kai wannan matsayin saboda ka kai. Sai ka ji cewa in dai har ya tabbata waliyin Allah ne, wanda Allah subhanahu wata'ala shi ya bar wa kanshi sanin haƙiƙani, sai dai mu da muke da rai mu ji mu gani kuma mu kyautata zato ga wanda aikin shi ya bayyana mana irin aikin waliyan Allah, amma haƙiƙana al'amari yana wurin Allah. Saboda haka sai mu tambaya yaya rayuwar wane waliyi kaza yake, yayi abin da ya dace da annabawa? To da wannan in yayi abin da ya dace da annabawa, to da wannan ya kai wannan matsayin, sai mu ma mu yi abin da yayi wanda aiki ne na annabawan Allah, wanda da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo. Idan kuma yayi abin da ya saba wa annabawan Allah, to ba waliyin Allah bane, sai dai ya zama waliyin shedan. Saboda haka babu yadda za a yi mutane bayin Allah na ƙwarai su zama haka. To ko in ko haka ne, sai ya zama waɗanda kake zuwa ka kira a matsayin wato waɗanda za su zama maka wasiɗa a tsakaninka da Allah, su zama su ne masu isar da bukatunka zuwa ga Allah, ɗayan biyu ne: ko dai ya tabbata cewa abin nan da kake yi sun yadda da shi a lokacin da suke rayuwa, to ba waliyan Allah ba ne, ko kuma ya zama kana aibanta su ne, kana muzanta musu, kana aibanta su, kana yin abin da ba sa so, saboda su bayin Allah ne har sun kai matsayin walittaka, kai kuma ka zo kana yin abin da yake warware walittaka. Saboda haka a ranar tashin alkiyama su ne na farkon waɗanda za su fara husuma da kai, da shehu wane da shehu wane, kowanne ne daga cikin waɗannan shehunan ba tare da ambaton suna ba. Dukkanin wanda ya tabbata waliyin Allah ne, to zai yi husuma da waɗanda suke zuwa kaburburan shi, wato kabarin shi, don su kira shi, ko kuma suke kiran shi daga ko'ina. Mutum zai faɗi ya tuntuɓe ya kira shehu, ko ya kira wani waliyi, ko ya kira wani daga cikin sahabbai ko ahlul baiti, ko ya kira annabi. Dukkan waɗannan bayin Allah a ranar tashin alkiyama za su barranta daga irin wannan aiki, saboda ba shi bane Allah ya yi umarni da shi, kuma ya saba wa karantar wanda Allah ya turo annabawan Allah da shi. Saboda haka kenan abin da muke kira zuwa gare shi shine mu cire son zuciya, mu cire dukkanin wani abu da ya shafi bambance-bambance, mu riƙi abin da shine daidai kawai, wanda zai ajiye ka akan bin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kaɗai ne zaka ci nasara da bin shi, shi kaɗai ne zai kai ka ga hanyar tsira, shi kaɗai ne zai kai ka gaci. Amma idan ka riƙi son zuciya, ko ka riƙi dole abin da wane ya yi shi zan yi, ko kuma ka riƙi fatawar wane kaɗai ita ce daidai, babu akasinta da zai zama daidai, to wannan mutum ya halaka. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga halaka. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Sakamakon ƙurewar lokaci zan dakata a wannan gaba. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwarmu, ya raba mu da bin son zuciya, ya nuna mana gaskiya a matsayinta na gaskiya kuma ya ba mu ikon aiki da ita, ya nuna mana ƙarya a matsayinta na ƙarya ya ba mu ikon kauce mata, ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, mu fi ƙarfin shaidanu da suke jan mu zuwa ga ɓata na mutane da na aljanu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نطلب الله نهارا ومساء من ثنينا.